Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar AA, wato Action Alliance, tsohon dogarin marigayi Sani Abacha, Manjo Hamza Al-Mustapha, yayin da ya karɓi baƙuncin wasu daga cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ƙarƙashin jagorancin Tahir I Tahir, wanda aka fi sani da Tahir Fagge, da su Zee Pretty, wanda suka kai masa ziyara ta ban girma da kuma mubaya'a da nuna goyon baya a takarar da yake ta shugabancin ƙasar Najeriya a jam'iyyar AA, wato Action Alliance. Wani yanki na ƙungiyar ta Kannywood ta kai wannan ziyara ne domin nuna goyon bayanta gami da ƙarfafawa ga jam'iyyar AA, ga kuma shi kansa ɗan takarar jam'iyyar, duba da cewa wato zaƙaƙuri ne kuma jarumi ne, gwarzo ne musamman a fagen tsaro da kuma gwarzo ne a fagen siyasa, wanda dai kowa ya riga ya san wane ne Mejo Hamza Al-Mustapha ta wajen fikira da basira da ƙwarewa, jajircewa, jarumta, rashin tsoro, musamman a fannin harkar tsaro a rundunar sojojin Najeriya, har izuwa ritayarsa da kuma tafiyarsa gidan kurkuku, gami da dawowarsa da kuma saka rigar siyasa bayan ya cire rigar soja. Haƙiƙa wannan abu ne da tarihi ba zai manta irin abin da wato ya yi wa ƙasar nan ba, musamman matasa. A wannan takin shi sa ya zama wajibi a ce a rama masa biki, domin dai ya fito domin ceto ƙasar nan daga cikin wani tarnaƙi na ƙura na rashin tsaro da tsadar rayuwa da take ciki. Fatan dai bai wuce goyon baya da yake nema daga matasa maza da mata ba a faɗin ƙasar nan da dukkanin masu ruwa da tsaki, domin ya fito da ƙasar nan daga cikin yanayin da ta afka. Kamar yadda aka sani, ƙungiyar jaruman Kannywood wani lokaci takan rabu kashi-kashi, yayin da wasu a yanzu haka sun rabu kashi wajen sama da biyar, yayin da wasu kai tsaye suke yin Alhaji Atiku Abubakar a jam'iyyar PDP, yayin da kuma kai tsaye wasu suke yin wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC. Kazalika wasu sun rabu wanda su kuma suka je suna tallata Yahaya Bello na Kogi, wanda ya fito takarar shi ma shugaban ƙasar amma bai samu nasara a zaɓen fidda gwani ba. Yayin da ga wani kaso kai tsaye da su ma suka tafi suna yin madugun Kwankwasiyya, kamar irin su Sani Danja, wanda dai su madugun shine wanda suke yi a jam'iyyarsa ta NNPP mai kayan marmari. Kazalika an samu wasu daga ciki su ma sun tafi kai tsaye suna yin Peter Obi a jam'iyyar nan ta Labour Party. Kazalika ga wani yanki daga cikin jaruman su kuma sun tafi suna yin Manjo Hamza Al-Mustapha a jam'iyyar nan ta AA Party, wato Action Alliance. Da yawa daga cikin al'umma na gari suna ganin cewa jaruman Kannywood ɗin ba komai suke ba face wasa suke musu da hankali wajen zama a teburi guda ɗaya, wajen rarraba kansu zuwa ga 'yan takarkarin da dama, ta yadda kowanne za a ci da shi, ta yadda kuma duk wani ɗan takara da ya kawo gwamnati wajibi a tafi da su, domin dai sun kasu ta ko'ina, wato dai wayansu bai wuce ba su so a yi babu su. Don haka da zaran ka fito, to sai fa an tura maka wani rukuni na jaruman su ma sun je sun raɓe ka, kuma sun nuna wulayarsu gare ka, ba don komi ba sai don a tafi da su don a gudu tare a tsira tare, domin ba su yarda a yi gwamnati babu su ba. Wa'innan dai kaɗan kenan daga cikin batun da ake iya furtawa akan jaruman Kannywood, musamman mutanen gari. Yayin da a ɗaya hanyar wasu kuma suke gani a'a, kawai ra'ayi ne, domin an ce siyasa rigar 'yanci kuma ra'ayi riga. Kowa dai yakan bi abin da ya amanna da shi, ya imani da shi ne a tafiyar siyasar. Ta haka ake samun rarrabuwar kawuna, kowa yake bin wanda yake gani shi ne gwaninsa a tafiyar siyasar. Duk da kasancewar wasu suna cewa a wannan rukunin da suka kai wa Manjo Hamza Al-Mustapha ba a ga fuskokin manya-manyan jarumai ba, to amma dai Ko ba komai dai jaruman ne kuma masu tasowa da waɗanda suka ma daɗe a masana'antar kamar irin su Tahir Fagge, yadda su ma suka nuna wulayarsu kai tsaye da kuma ƙoƙarin nuna masa yadda za su ba shi gudunmawa wajen ganin ya kai bantansa a zaɓen 2023. Ko ba komai, Manjo Hamza Al-Mustapha mutum ne na ƙwarai wanda ya ba wa ƙasar nan gudunmawa ta fuskoki da dama. Abin jira mu gani shine kakar wannan zaɓe mai zuwa yadda matasa da mata da maza za su yi kansu ƙiyamar laili, imma bin wanda ya dace ko kuma faɗawa gidan jiya wanda za a zo ana gwanda jiya yau. Fitattun 'yan takarkarun dai, na farko akwai Alhaji Atiku Abubakar a jam'iyyar PDP, na biyu akwai Bola Ahmed Tinubu a jam'iyyar APC, na uku akwai Rabi'u Musa Kwankwaso a jam'iyyar NNPP, na huɗu akwai Peter Obi a jam'iyyar Labour, na ƙarshe akwai Manjo Hamza Al-Mustapha a jam'iyyar.